أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya sake shigo da mu a karkashin wannan cibiya mai albarka, a Salafi Islamic Medicine Enterprise, wanda kamar yadda muka saba yau da kullum mukan shigo a karkashin wannan cibiya domin wato ba da wata fa'ida ga iyayenmu mata da kuma ainihin maza da kuma amare da kuma ainihin wato iya wato ainihin wato abinda muke kira kishiya, wato ko mu ce uwar gida, wanda ainihin wato a yaushe sukan bukaci yadda za su gyara ainihin gidajensu na aure. Dalilin haka ya zanto mukan bibiyi ainihin abubuwan da muka ga cewa ya fi dacewa wato mu fito mu yi musu bayani domin yadda za su gyara ainihin wato zamantakewansu da zamantakewansu ta aure. Yau insha Allahu za mu kawo muku wato wani maudu'i mai muhimmanci. Dalilin wannan maudu'i, wata baiwar Allah ce wacce ta bukaci lallai a yi kokari a yi bayani dangane da wannan, duk da cewa mun yi bayanai wasu daga ciki. Dalilin haka sai muke ganin cewa za mu rinka kawo ire-iren wannan. Ta bayyana cewa yawanci daga cikin mata sukan ainihin wato fuskanci matsalar ainihin wato budewan gaba, sai zanto yau da kullum dalilin haihuwa da sauransu sai gabanta ainihin ya bude. Dalilin haka suna bukatar don Allah a rinka ainihin fito musu da magunguna wanda za su yi amfani da shi, ko su mata su rika ainihin amfani da shi saboda gyara ainihin zamantakewansu na aure. Tana fada min wannan bayani sai na ga tabbas babu shakka irin wannan matsalolin akan zo mana ko a shago ko a kira a waya da ire-iren waɗannan, ana neman me ina mafita. Wasu suka yi amfani da magunguna na bature ko irin maganin da ba a san da mai aka hada shi ba, sai ta yi amfani da shi, maimakon samun waraka sai ta samu kuma ainihin sai ta fuskanci ainihin matsala kuma. Dalilin haka ne ya zanto da dama daga cikin mata sukan ainihin ba da shawara cewa a daina amfani da ainihin magani na matsi, wato saboda ainihin yana da illa. Tabbas haka ne, wasu daga cikin masu hada magunguna sukan hada magungunan su ne da na bature, sukan hada ainihin magungunan su da na bature, ko kuma a'a su hada shi ya wuce kima, su hada shi ya wuce kima, ko da ta gargajiyan ne suke amfani da shi, to maimakon su bi ainihin yadda ake hada magungunar, sai zanto tana son ta hada shi yayi ƙarfin gaske. To daga ƙarfin in ya wuce kima, daga nan sai cutar. Daga komai yake da ainihin quantity sa, komai yana da quantity. Idan quantity sa kowanne ka bashi daidai wa daida, sai zanto quality. To wannan abin da muke bukatar a rinka la'akari da shi kenan. Ba wai maganin matsi ne ba shi da kyau ba, a'a, kayan haɗin ko dai ba iya hadawa ba, ko kuma aya an hada da na bature. To wannan shi kan ainihin kawo irin wannan matsaloli da ake fama da shi na yau da kullum. Kamin mu ci gaba da ainihin bayani, kada mu manta dangane da waɗanda ba su taba ainihin wato sauraron mu ba, farkon sauraron su kenan, ko kuma sun taba saurara amma ainihin ba su samu daman su yi mana subscribe ba. Don girman Allah a danna wannan ainihin subscribe wanda ke ƙasa, zaki ga arta subscribe da jan wani rubutu, sannan kuma zaki ga wata ƙararrawa a nan wurin, ki danna wannan ƙararrawar. Amfaninta shine za duk sa'an da muka sanya sabon bidiyo, sako zai zo miki kai tsaye, zaki ji ƙaran wayanki, wanda alama ce ke nuna cewa mun sanya sabon bidiyo. Shi ko ainihin kararrawar alamansa, amfaninsa, za mu iya gane adadin mutanen da suke bibiyan mu. A yanzu kamar yadda muka sani, muna da ainihin sama da mutane 2,000 Waɗanda suke bibiyan mu sama da 2,000 waɗanda suke bibiyan mu. Kun ga da haka din muke sani. Sannan idan zanto ana ainihin yawan subscribe kuma ana karu, wato jama'a na karuwa, gwargwadon karuwansa gwargwadon yadda ainihin YouTube za su rinka ainihin tura saƙon namu zuwa ainihin nesa, saboda wasu kuma su ma su ci amfanin wato irin abubuwan da muke karantar da jama'a. Kamar yadda muna yi mana bayani, wato ainihin wannan cibiya a Salafi Islamic Medicine Enterprise, yau za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi wato matsi. Yanda kika yi matsi zai matse ki ne sosai da sosai, ba wai matsin rana ɗaya ba, ba matsin rana biyu ba, ko kuma ainihin ba matsin ainihin rana uku, kwana 3 ba, a'a, zai zauna jikinki ki koma kaman budurwa da izinin Allah. To wannan shine abin da zaki idan kika yi shi bisa ga yanda muka yi bayani har adadin misali sati ɗaya. To wannan kika samu sati 1 zuwa sati 2, sai kin kusa wurin shekara nawa kina jin alamar magani na aiki a jikinki da izinin Ubangiji. Ki gwada ki gani, kuma an gwada kuma an gani, sai kin ɗade kina jin a jikinki kamar, wato kamar kin zanto ainihin budurwa. Yana da kyau. Da haka muke ba da shawara ga waɗanda za su yi amfani da shi, kada su wuce sati 2. Da kin wuce sati 2, to zai matse ki yanda mijinki ma ya zo neman ki, ya zo neman kusantar ki, to ba zai iya ainihin shigan ki ba. Don haka ki kiyaye da kyau. A wannan cibiya ta Asalafi Islamic Medicine Center muna fitar da magunguna, ba kawai muna shigowa YouTube mu yi bayani ba ne. Muna da shago a nan Lagos. Muna shago a nan Lagos ga waɗanda suke son su tuntube mu. Akwai namban waya da take ainihin yawo akan screen a yanzu, za ku ɗauka sai ku kira mu, ko kuma ku yi mana WhatsApp, ɓangaren WhatsApp ko Telegram. Mun fi sha'awar a yi mana WhatsApp ko ainihin Telegram, saboda wasu yawancin lokaci ba mu cika samun lokaci na ainihin ɗaukan waya ba. Amma idan aka yi mana magana ta WhatsApp ko Telegram, da izinin Ubangiji za mu ainihin muku bayani. Sannan muna da ainihin group ta ainihin wato ta ainihin ta Telegram wanda muke tallan magunguna, nan tallan magunguna ne kadai. Hatta ke kina da product dinki da kike so ki yi talla, ƙofa a buɗe take da zaki iya shigowa ki yi tallan maganinki, ko kuma ainihin man da kike sayarwa, ko mai kike sayarwa. Muna da irin wannan shafuffuka a Telegram, muna da su kuma a wato ainihin WhatsApp insha Allahu. Daga cikin abubuwan da wannan shafi ko wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center muke fitarwa, na farko muna da magani wato na maza, ga dangane da namijin da ainihin idan ya tashi kusantar ainihin iyalinsa cikin saƙon 2, minti 1, minti 3 sai ga ya gama biyan bukatansa, wanda a daidai wannan lokacin ita kuma take da bukatansa. A wannan lokacin ya sanya ta a cikin damuwa, kunci, zulumi. To akwai magani dangane da wannan, wanda wannan cibiya mai albarka muka fitar da shi, wanda muka sanya masa suna Sexman Long Timer. Sexman Long Timer yana da kyau ƙwarai da gaske, na ruwa ne wanda muka hada shi insha Allahu. Sannan muna da ainihin wanda muka fitar mai suna Mai Ayu. Duk magungunan mu za ku ga ainihin tambarinsa a jiki, za ku ga sunan mu a Salafi Islamic Medicine Enterprise, ko kuma ku ga wato center, ko dai ki ga enterprise ko kuma ki ga center, za ki ga lambobin wayan mu a kansa da logo din mu insha Allah. Sannan muna da ainihin maganin sanyi, rheumatism, sannan yana maganin infection ga waɗanda suke da matsalar infection ko na jiki ko kuma toilet infection, duk wani nau'i na infection wannan muka cire shi, muna kiransa ainihin Sharp Sharp. Wannan magani yana da kyau ƙwarai da gaske. Waɗanda suke bukatansa suna iya tuntubar mu. Bangaren waɗanda suke arewa, muna da agent a Kaduna, muna da agent a Kaduna. Waɗanda suke bukatan ɓangaren mai kuma man shafawa ne, sabulu ne, nan kuma muna da agent a kuma ainihin a Kano, wanda idan kika kira ta za ta ainihin wato za ku tattauna da ita, in ya so sai ta tura muku magani. Idan kuma kuna buƙata daga gare mu kai tsaye, to ƙofar mu a buɗe take, kawai ku ɗauki number ku yi mana magana ta WhatsApp, amma ban da flashing, domin ba ma kiran flashing. Ko kin flashing so miliyan ba za mu kira ki back ba. Ba mu da lokacin ainihin kira, sai dai mutum ya yi muna magana ta ainihin WhatsApp ko kuma ya muna magana ta Telegram. Da hakan kika sauran flashing ba za mu ɗauka ba. Da haka kada ki ce ai to na neme su na kira ba su ɗauka ba, ba kira kike ba, flashing kika yi. Da haka sai a kiyaye da kyau. Sannan ɓangaren ainihin sabulu, Muna da ainihin Best Skin Care Soap, Best Skin Care Soap, wannan na shigo da shi inda muke program domin na nuna mana shi. Gashi wannan sabulu yana ainihin cire ainihin kurajen fuska da baki-baki da ke fuska, ko kuma ainihin ko da kazuwa ce ko kuraje ne a jikinki, in kina wanka da shi, da izinin Ubangiji zai kawar da shi. Sannan zai fito miki da kalan fatan jikinki, zai fito miki da shi insha Allahu. Yana gyara fata, kuraje ne na fuska, na menene, pimples, duk wayannan yana cirewa. Gashi kamar haka za ku gan shi, gashi ya kamar yadda kuke gani, gashi za ku ga ainihin a tambarinmu a nan kamar inda nake kwatantawa. Gashi kun gan shi, yawwa. To wayannan ga su, wayannan su ne ainihin a Best Skin, ainihin wato Best Skin Care Soap na sabulu ne wanda yake gyara ainihin fuska, yake ainihin cire duk wani datti na fuska. Za ku ga logo nan a yanzu ya fito da kyau saboda kamera, kun ga yanzu ya fito. To wannan logo din dole ne ku gan shi akan duk wani man maganin mu. Za ku ga sunan mu kuma a Salafi Islamic Medicine Enterprise a samansa. Wannan kenan. Sannan muna da ainihin Powerful Skin Lightening Cream, Powerful Skin Lightening Cream, wanda shi ma yana gyara fata ne yanda wannan sabulu yake gyara jiki idan aka yi wanka da shi. Hakanan kuma akwai wato shi ko wancan mai wanda shi ma yake gyara ainihin jiki. Ga shi kamar da kuka gani, kuke gan shi. Bari na ainihin kawo mana shi kusa domin mu gan shi. Gashi, kun gani, gashi Powerful Skin Lightening Cream. To wannan kenan, za ku gan shi haka, yawwa. To wannan shi kenan, ainihin shi ma yana gyara jiki, baya ainihin canja fuska. Sannan akwai Vaseline wanda ainihin cibiyar nan muka fitar da shi. Vaseline, muna da tamu Vaseline, gashi kamar haka, kamar shi ma na shigo da shi ko, yawwa. Gashi za ki gan shi, Vaseline, gashi yadda kika gashi. Wannan cibiya mu muka fitar da shi. Gashi ga aikin da yake yi da kuma abubuwan yadda ake amfani da su, gashi. Sannan akwai Turmeric and Arab Shea Butter Cream, wanda wannan ba mu taho da shi ba saboda mun taba ainihin nuna wa jama'a muna da shi. Shi kuma ainihin sabulu ne na gyara jiki. Insha Allah idan kina bukatan, ko amarya ce zaki aure, wannan sabulun yana gyara jiki ƙwarai da gaske. Ko da uwar gida ce, jikinki kika ga cewa ainihin jikinki ya fara dusashewa, kika yi amfani da wannan sabulu, yana gyarawa. Sannan muna da ainihin Turmeric Herbal Lightening Soap, Turmeric Herbal Lightening Soap, shi ma muna da sabulinsa wanda shi ma yana gyara jiki. Sannan muna da magani na gargajiya na gonorrhea, sanyin gonorrhea wanda yake lalata baki, ku ga baki ya kuraje, ku kumbura, wato matsi matsin ainihin jikin mace ko namiji ya gan yayi dan kuraje da sauransu da sauransu da sauransu. Akwai cutan gonorrhea, muna da maganin sa da sauransu. A wannan akwai wani magani da muke da shi, Best Acne and Pimple Cream. Wannan kuma mai ne wanda ake shafawa a fuska. Gashi shi ma na fuska ne kadai wanda ake shafawa, wanda kamar yadda muka yi bayani ga ainihin koda wacce take da kuraje a jikinta ne, ita ma tana iya shafa shi, amma asalinsa na fuska ne. Gashi ainihin Best Acne and Pimple Cream, shi ma na fuska ne kadai, da safe ake shafa shi. Hadin zuma ne, da zuma muka hada shi, kamar yadda shi wannan sabulu da muka yi bayanin shi a farko, shi ma da zuma muka hada shi. Da haka zaki wankan, zaki na jin kanshin zuma a jikinki da izinin Ubangiji, kuma yana cire datti. Allah ya samu dace. Kada ainihin mu cika ku da surutu. Wayannan ba su ne abubuwan da muke da su kadai ba, muna da su product. Yanzu haka lissafi na muka yi, muna da product 25. Wannan kadan daga ciki kenan, 25 muke da su. Idan kina da buƙata, za mu yi magana da ke. Allah ya sa mu dace. A kamar yadda muka yi bayani cewa za mu kawo muku abin da ya shafi wato maganin matsi ingantacce, wanda idan kika yi amfani da shi zaki yaba kuma zaki mana addu'a a kansa. Idan kina da bukatan sa a cire miki, mu fitar miki da shi, ke ma ki sayar, ƙofar mu a buɗe take. Muna sayar da guda ɗaya kamar da kuka ganin nan, muna sayar da kuma ainihin muna kuma ba da shi akan sari. Duk wacce take buƙata akan sari, ta ma ta fara kasuwanci, ta tuntube mu. Wacce take bukatan ƙwaya ɗaya, idan ƙwaya ɗaya kike buƙata, guda ɗaya kada kike buƙata, idan arewa kike, to ki yi magana mu hada ki da nan, wato mutanen arewa. Muna da wasu a Kaduna, muna da kuma ainihin ɗaya kuma ainihin wato a Kano. Amma idan waɗanda suke bukatan da yawa suna iya ainihin tuntuɓar mu, ko dai kai tsaye daga zuwa gare mu, ko kuma mu hada su da wa'incan.
Amma ba yawanci guda ɗaya zuwa Kaduna ko zuwa Arewa ko Maiduguri da sauransu, wato akwai matsala saboda kuɗin mota da za a tura. Ba za ki saya abin 500 kuma a ce da ke kuɗin mota kuma 3,000 ba, kin ga ba za ki iya ba. To don haka muna da agent a can. Allah ya sa mu dace. A maganin matsi na farko, abubuwa ne guda uku kacal kike da bukatansu wanda zai gyara ki da izinin Ubangiji. Abubuwa ne guda uku. Na farko, za ki samu ƙwallon mangwaro. Ƙwallon mangwaro, mangwaro dai da kika sani, ƙwallonsa za ki ɗauko, sai ki ainihin busar da shi, ki tabbatar ya bushe. Ki samu misali kamar ƙwaya uku, ƙwallon mangwaro guda uku, ki busar da shi. Na biyu, za ki samu farin miski wanda ake kira misku tohara, ko dai wannan ƙananan nan, ko kuma wanda ya zo na zamani wanda ke cikin ainihin aka yi package mai 3 in 1 ko kuma mai 4 in 1. Wannan miskin da ke cikin za ki yi amfani da shi, ko kuma ki siya wani miski irin wanda dama aka saba ake ɗuɗɗurawa cikin ƙananan kwalabe. To sai ki siya wannan, sai ki samu ainihin ƙaramin kwalba madaidaici guda ɗaya. Na uku, sai ki samu ainihin zuma. Sai ki samu ainihin zuma. Zuman nan ya zanto lita kwata, ya zama ainihin kwata, tun da ainihin mangwaron ƙwaya uku kika ɗauka. To zuman nan kada kai 1 liter, kada kai half liter, ya zanto kwata, wato ainihin 1 over 4 kenan, sai zanto 1 over 4. To wannan ainihin abubuwa guda uku da kike buƙata kenan. Ki tsaya akan wannan hadidi, da izinin Ubangiji zaki sha mamaki, zaki sha mamaki. Da farko, kamar da muka yi bayani, ainihin abin da zaki shine ki busar da ƙwallon mangwaro. Ƙwallon mangwaron zaki ainihin busar da shi. Bayan ya bushe, sai ki kai shi nika, ko a nike shi ko a dake shi a gida. Ki tabbatar ya bushe da kyau, daka kin daka shi ya koma kamar powder. Kada ya zanto yana da ainihin kamar gari-gari a cikin, ya koma kamar powder. Idan kina dakawa ne a gida, kina tacewa, kina dakawa, kina tacewa, har ki tabbata ya zama powder, ya zama ainihin smooth. An kiyaye da kyau. Idan kuma ba za ki yi haka ba, ki kai wurin nika, a nike shi koma kamar powder, yadda kike shafa powder, yanda yake haka zai kamata ya zama. Daka na farko kenan. Sai ki hada ainihin, ki hada shi da zuma. Wato wannan ainihin da kika nika mangoro guda uku, ƙwallon mangoro guda uku, sai ki ɗauko shi ki zuba a cikin wannan zuma din wanda muka ce za ki ɗauki amfani da shi kwata din. Idan kika ɗauko 1 liter, sai ki raba shi kashi huɗu, ki ɗauki kashi ɗaya, da shi zaki hada ainihin a cikin wannan magani din. An kiyaye da kyau. To idan kika hada shi da zuma, idan kika hada shi da zuma, akwai aiki ɗaya, akwai abu ɗaya da zaki kara a ciki bayan abubuwa guda uku da muka yi bayani. A nan zaki ɗauko ainihin madarar ainihin Peak Milk, ko kuma ki ɗauko Hollandia original, sai ki zuba. Bayan kin zuba zuma din, sai ki ɗauko Peak Milk, shi ma rabin gwangwani, sai ki zuba shi a ciki. Yanzu abubuwa na uku nawa muka yi bayani? Ga ƙwallon mangoro ya ki mai powder sa. Na biyu, sai ki ɗauko ki zuba wannan ƙwallon mangoron, sai ki garin, sai ki zuba a cikin zuma, sai ki juya shi da kyau. Bayan ya hadu, sai ki ɗauko madara Peak Milk ko kuma Hollandia, sai ki zuba shi a ciki. An fahimta da kyau? Sai ki zuba shi a ciki. Sa'an nan ki ɗauko misk, sai shi ma ki zuba a ciki. Yanzu a zama abubuwa nawa kenan? Abubuwa guda huɗu kenan: garin ƙwallon mangoro, miski, zuma, sai kuma madara Peak Milk ko Hollandia na waje da ke amfani da shi. To wa'in abubuwa guda uku, huɗu da kika hada su a waje a wuri ɗaya, sai ki samu ainihin wani mazubi, sai ki zuba su a ciki. Idan za ki kwanta, sai ki dan ɗebo kaɗan, sai ki yi matsi da shi. Ki dan ɗauko kaɗan, ki yi matsi da shi, ki kwana da shi. Ma'ana idan ya zanto ko da cikin wannan daren mai gidanki zai kusance ki, babu laifi. Amma bayan kin kammala, sai ki je ki yi wanka, sai ki yi matsi da shi. Da safe idan Allah Subhanahu ta'ala ya tashe ki da rai da lafiya, kamin ki yi sallar asuba, sai ki samo ruwan ɗumi. Ruwan ɗumi, kada ki yi amfani da ruwan sanyi, ki yi amfani da ruwan ɗumi, sai ki yi tsarki da shi. Ki wanko wannan maganin da kika sanya baki da kamin ki wanke ba, ki ga ya shiga jikinki. Sai kuma dattin da ke tare da ki, idan akwai infection, za ki ga shi kuma shine ke fita. To ki zanto duk dare za ki rinka yin amfani da haka, za ki rinka amfani da wannan tsalo din a kullum da daddare. Za ki rinka yin shi a tsawon sati ɗaya ko kuma sati 2. Insha Allahu, idan kika yi amfani da shi, za ki yaba da izinin Ubangiji.
Kamar yadda mu ainihin muka yi muku alkawari, yau za mu kawo muku wannan kyauta. To alhamdulillahi, mun sauke nauyi. Akwai wani salo kuma daban wanda shi ma kayan haɗin su ma sun bambanta. Akwai mai haɗi guda bakwai, akwai mai haɗi guda tara, akwai mai haɗi 10. Suna nan daban-daban. Insha Allahu idan kuna bibiyan mu za ku rinka samun su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.